أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na halaye kyakkyawa da kuma mummunan halaye a musulunci, wanda a wannan zango muke kawo muku halaye da ɗabi'u waɗanda musulunci ya yi hani a kansu. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata daga cikin waɗannan ɗabi'un wanda ba su da kyau, wal iyazu billah. Fatar Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya tsare mu da munanan ɗabi'u. Wannan ɗabi'ar kuma ta yau ita ce girman kai, wal iyazu billah. Girman kai babban magana. Girman kai sifa ce mummuna wadda ɗaya daga cikin laifuka waɗanda aka fara saɓa ma Allah mahalicci da su. Wadda wannan sifa balma malamai sun ce ita ce ta farko wadda aka fara saɓa ma mahalicci da ita. A ina ko? Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci babanmu Annabi Adamu alaihi salam da uwarmu Hauwa matar Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya umarci da cewa shaiɗan da sauran mala'iku su wa Annabi Adamu da Hauwa'u sujada ta girmamawa. Shaiɗan ya yi? Shaiɗan bai yi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani yake cewa walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah ya ce tuna lokacin da haƙiƙa Allah ya ce mun halicce ku muka sawwara ku sifa mai kyau. Bayan Allah ya siffanta mutane ya sawwara su sifa mai kyau, Allah ya ce sai muka ce ma Adam da mala'iku, muka ce ma mala'iku da dawa da shaiɗan ku yi sujada ga Adamu. Dukkansu suka surmai suka yi sujada. Allah ce sai shaiɗan. Allah ce kai ya Iblisu, me yasa ba ka yi ba? Ya ce ya Allah, bai yiwa in yi, saboda ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da ƙasa. Shi yana ganin ya fi Annabi Adamu. Kun ga girman kai kenan. Wannan ita ce sifa laifi na farko da aka fara saba ma mahalicci da ita. Haka girman ka ya hana shaiɗan ya bauta ma, ya yi sujada ga Annabi Adamu, wanda ya zama shine halakar shi ta farko wadda Allah ya kawo mashi. ‘Yan uwa, me ake ce ma girman kai? Duka wani ma'ana da za mu faɗa, bari mu ɗauko sifa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fassara girman kai da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ba sahabban shi bayani, yake cewa ba duk wanda yake da ko da mithƙala zarratin na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullah, wannan hadisin Abdullahi ibn Mas'ud kenan wanda Imam Muslim ya rawaito. Ya ce ya Rasulullah, inna Allah yuhibbu an yakuna, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan wa na'luhu hasan. Ya Rasulullah, mutum yana son ya sa kaya mai kyau, ce ya sa kaya mai kyau, ya sa takalmi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah ai mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Don haka ba ka sa abu mai kyau ba shine zai sa a ce kaya girman kai ko alama. Ai Allah yana son kyawu mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkibaru, abin da ake ce ma girman kai shine batarul haqq.
Mutum ya ƙi gaskiya, ga gaskiya fili da fili mutum ya ƙi ta. Wa gamtun nas, da rena wayan mutane. Mutum ya rena mutane, kowa ba kowa ba ne. Wannan ita ce babbar ɗabi'a ta mai girman kai. Shi yana ganin kowa bai isa ba, shi ne yana jijji da kai, yana ganin ya sa manyan kaya, yana ganin yana da wani muƙami, yana da wata sarauta, yana da wani ilimi, yana da kuɗi, yana da me, sai ya sa ya rena kowa, sai girman kai ya shiga. Wannan ɗabi'a ce ta shaiɗan, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake da mithqala zarratin na girman kai, kwatankwacin girman azzarra atom, ba zai shiga aljanna ba. Shi ne ya ba wannan sahabin tsoro, ya ce ya Rasulallah, mutum fa yana son a ce kayan shi yana da kyau, tufafin shi, ya sa takalmi mai kyau da sauransu. Annabi ya ce ai Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Don haka ‘yan uwa, ya ake gane ko kuma mutum yake iya gano cewa yana da girman kai? In muka ɗauki siffa ta farko ta wannan hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud wanda Imamu Muslim ya rawaito a cikin Sahihu Muslim nashi. Duk lokacin da mutum ya ga cewa shi idan ya hau wani ra'ayi, idan yana da wani tunani, ba wanda ya isa ya saukar da shi ga wannan tunanin, ba wanda ya isa, to ya san cewa shi mai girman kai ne. Har wa yau idan mutum ya zama yana rena wayon mutane, kowa bai isa ba, ya fi kowa wayo, ya fi kowa ganewa, shawara kowa bai ɗauka, to shi ma ya san cewa lallai mai girman kai ne. Haka wa yau ta ina mutum yake gane cewa ko ake gane mai girman kai? Amma yanayi na maganar mutum ana gane mutum yana da girman kai, irin yadda yake magana abin nan ana gane girman kai. Haka ta irin tafiyan mutum ana gano mutum mai girman kai. Idan muka koma ƙissar Annabi Lukman ko kuma bawan Allah Lukman da shi da ɗan shi. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Har inda yake ce mashi wala tusa'i khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbul farihin. Waghdud min sautik. Ya ci gaba da yi mashi wasiya, ya kai ɗana, kada ka kama tahiya kana taƙama, kana jijji da kanka. Ya ɗana, kada ka kama ɗaukar kai. Ya ɗana, kada ka kama tafiya kana ƙwambo, kana jin kanka wani abu. Allah bai son masu alfahari. Kaɗan daga cikin wasiyoyin bawan Allah Luqmanul Hikima, wasiya 10 da yawa ɗan shi, girman kai, ya guji girman kai yana ciki. Idan muka koma suratul Qasas, za mu ga wani hamshaƙin mai kuɗi, mai arziki, wanda ake ce ma Ƙarun. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Waftaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wannan Lukman, Ƙarun, wanda mai arziki ne, wanda cikin mutanen Annabi Musa ne, balma malamai sun ce ɗan kawun ɗan baffan Annabi Musa ne, ɗanwa da ɗan ƙane suke da Annabi Musa. Allah ya ba shi dukiya, taskoki na dukiya, wanda makullayye na buɗe taskashi ƙaratan mutane su za su ɗauki makullai fa, ba dukiyar ɗan ƙaruna fa, makullai za ta gajiyar da su. Wasu malamai suka ce na al'usba ma ana nufin raƙumma suke dakon makullayin sto-sto ɗin da ƙaruna ke ajiye Dukiyar shi. Amma ganin dukiyar da yake da ita, me ya ce? Inna ma utitu ala ilmin min indi. Ai wannan dukiyar ba kaddarar Allah ba ce, shi Allah ya ba shi, ya same ta ta ilimin da ya samu ya acquiring, dubara shi ce. Yayin da mutanen shi, wanda su ne mutanen Annabi Musa, suka ce mai la tafrah, kada kai alfahari, kana farin ciki, kana jijji da kai. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu jijji da kai. Abin da aka gaya ma Ƙarun, saboda yana alfahari, yana ji da kanshi, yana jin shi wani ne. Don haka jama'a, ta ya za mu iya maganin wannan mugunyar ɗabi'a? Yanzu mun ji muninta, mun ji Alƙur'ani, mun ji hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kafin mu je da muke maganinta, bari in ƙara gaya muku wani abu da ya faru lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Salama bin Aqwa, ya ga wani yana cin abinci da hannun hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane shi, ya ce mai ka baka ci abinci da hannun hagu, ka yi amfani da hannun dama. Ya ce ya Rasulallah, ba zan iya ba. Ya ce ba za ka iya ba? Ya ce ko ba za ka ko iya ba. Saboda wannan girman kai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zam daga ranan nan ya kasa sake daga hannun shi, wannan hannun na dama ɗin da ya ce ba zai ɗauka ba, saboda yawa Annabi tsageranci, yawa Annabi girman kai. Kun ga me yasa? Waton ya dukar da kai ne ya ce to eh lalle bai kamata ba, a yi mashi nasiha, amma sai girman kai ya ɗauke shi. Annabi yake haka, wal iyazu billah. Don haka yan uwa, hanyoyi na maganin girman kai. Na farko, mutum ya san cewa Allah baya son girman kai. Ɗabi'a ta girman kai da ji da kai sifa ce ta Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wannan siffa ta ce. Duk wanda ya yi jayayya da ni, Allah ce wallahi zan halaka shi, zan gama da shi. To kasancewa da Allah kake jayayya, kai ba kowa ba ne ɗan adam. Ka tuna cewa kai fa farkonka maniyi ne, bayan maniyi ka zama ɗigon jini, bayan ɗigon jini ka zama tsoka, cikin abin nan rauni Allah ya halicce ka, ka fito kana cikin rauni, ka tsatsa da fitsari kwance kake yi, kashi kwance kake yi, Allah ya halicce ka. Yanzu ma haka ɗin da ka girma kake ji jijji da kai, a cikin cikinka akwai najasa. In yanzu najasan nan bata fito ba, la ilaha illallah, in bata fito ba yanzu za a kama yawon asibiti, ya kasa bayan gari, ya kasa bauli. To kai ɗan adam me kake? Me na ji da kai kuma? Ka tuna cewa duk jin da kai da komai da kake, ko da Allah ya baka ba rashin lafiya ba komai, a ƙarshe dai ya baka da shekaru, ko su shekarun sun ishe ka. To ɗan adam, ji da kai na me? Ka ɗauki kanka ba kowa ba. Saboda duk wanda ya ƙanƙantar da kanshi ya nuna shi ba kowa ba, wallahi Allah zai ɗaukaka shi. Wannan alƙawali ne na Ubangiji. Amma duk wanda yake ji da kanshi, shi kuma na jayayya da Ubangiji, shi kuma Allah zai rusa shi. Aka kai ɗan uwa, ka ji tsoron Allah, ka saukar da kanka, ka gano kai bawa ne na Ubangiji. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa, wanda ya mace ba ta taɓa haihuwa wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, yana da ƙanƙantar da kai. Zai ci abinci tare da mutane, ya je kasuwa tare da mutane, ya yi sallah tare da mutane, a yi harkoki tare da mutane, ba ya nuna musu wani bambanci. Wanda idan ka zo ma cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in baka san shi ba, ba za ka iya ganewa ba sai da wasu alamomi.
Ya kai ɗan adam, ka ji tsoron Allah. Fatar wannan mugunyar ɗabi'a ta girman kai, Allah ka raba mu da ita. Allah kada ma ka jarabce mu. Fatar Allah ya sa mu dace. Sai mun haɗu haɗuwa ta gaba da kuma wata siffa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.